الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 23 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 3, 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine majalisinmu na uku, na 23 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na uku a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 3. Kafin nan akwai sanarwa ta wani ɗan agaji daga cikin 'yan agajin da suke aiki a cikin wannan masallaci cewa kakarsa Allah ya mata rasuwa, da haka a taya shi da addu'a. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya jikanta da rahama, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta, ya karbi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kurakuranta, ya ba su haƙurin rashinta, ya kuma ba mu guzurin tardo su in ta mu ta zo. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, da sauran marigayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da gafara. Muna addu'a ga wannan ƙasa tamu, Allah subhanahu wataala ya ƙara tsare mana ita, ya ƙara kare mana ita, ya kawo mana arziki da wadata a cikinta, ya tsare mana imanin mu, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali. Masu nufin mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya san su, in masu shiryuwa ne Allah ya shirye da su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Shugabannin mu Allah ya karfafe su, ya taimake su, ya musu jagoranci a cikin al'amuran su, jagorance su zuwa ga abin da yake shine daidai, mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yi musu biyayya. Muna cikin aya ta 3, faɗin Allah ta'ala: wa azanu min Allah wa rasulihi ila nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce: wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Wannan ayar muna cikin karatun ta ajiya, lokaci yayi muka dakatar, wanda mun yi bayani akan tafsirin Gumi, sannan muka shiga ƙarin bayani da muka saba akan abin da malam ya kawo a cikin tafsirinsa. Mun yi bayani akan faɗin Allah wa azanun min Allah, ce malamai suka ce ma'anansa shela, ko ka ce sanarwa, i'lam, da kuma sanarwa da shela min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa, ilan nasi, zuwa ga dukkan mutane, yawmal hajjil akbar, a ranar hajji mafi girma, muka ce shine ranar layya na shekara ta 9 bayan hijira, cewa annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, lalle Allah Ya barranta daga mushrikai, haka ma manzansa ya barranta daga mushrikai. Anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Wannan wani yana daga cikin abin da shelar ta kunsa. Bayan wannan kuma a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu ƙarin bayani na abin da shelar ta kunsa bayan wannan. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ambato wasu jimilla ko jimillar waɗansu hadisai waɗanda a ciki aka hakaito abin da Ali bin Abi Talib da sauran mutane suka yi ta shelanta wa mutane a wannan rana ta Alhajjul Akbar, ranar layya. Daga ciki akwai abin da Imam Ahmad ya fitar daga Muharrar bin Abi Huraira, yake cewa ya ji daga babansa Abi Huraira yana cewa kuntu ma'a Ali bin Abi Talib, na kasance tare da Ali bin Abi Talib hina ba'asahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yunadi, lokacin da annabi ya aika shi domin yayi kira. Fa kana iza sahila nadaitu, ya ce ya kasance kuma idan muryansa ta disa shi, wato yayi ta kira, yayi ta kira har sautin sa ya gaji, nadaitu, sai in karɓa masa nima in ci gaba da kira, in ji Abi Huraira. Qultu, sai dan Abi Huraira Muharrar ya ce wa babansa: bi ayyi shay'in kuntum tunadun? To menene kuke kira? In kun kira me, in kun yi kira me kuke faɗa? Qala, sai Abi Huraira ya ce: bi arba'in, muna faɗar abubuwa guda huɗu ne. La yatufu bil baiti uryanu. Na farko, kada mutumin da yake tsirara ya daki ya dawafin Ka'aba, domin a lokacin jahiliya suna dawafin Ka'aba tsirara. To aka sa doka daga yau kada wani ya sake dawafin Ka'aba tsirara. Suna yin dawafin Ka'aba tsirara, suna cewa mutumin da ya zo da kaya daga waje wanda ba kayan cikin harami ba, to tunda kaya ne da aka yi sabon Allah da su, in an zo ba za a yi dawafi da su ba. Da haka ko dai ka sayi kaya da aka ɗumka su cikin harami, wannan sun yi haka kawai don su ƙarawa kasuwancin su riba, don su ƙarawa kasuwancin su riba. Kenan dole yanzu sai ka sayi kaya da aka ɗinka su a nan cikin harami, sannan ka yi ɗawafi da su, kuma kayan suna da tsada. In ba ka da kuɗin da za ka sayi kayan cikin harami, to sai dai ka yi ɗawafi tsirara. To malamai suka ce sun yi wannan ne kawai saboda kasuwanci, don su sa kayan su ya yi tsada. Ko dai ka samu wani ya ara maka, ko ka samu wani ya sayar maka, ko ka saya, sannan ka yi ɗawafi da kaya a jikinka. Hatta mata haka suke ɗawafi tsirara, suna yawo suna rera waƙe mara daɗin ji. Watan azumi ne, ba sai mun faɗi waƙen ba. Suna faɗar waƙe, suna rera waƙe mara daɗin ji a cikin, suna kewaye Ka'aba, suna faɗar wannan, mata tsirara. Haka maza haka suke ɗawafin Ka'aba. Wanda kuma yake da kuɗin sayan kayan cikin harami sai ya fidda kuɗin sa ya saya, ko ɗan uwan shi ya bashi aro, sannan ya yi ɗawafi. Amma tuhon da ka zo da su daga wajen harami ba sa yadda a yi ɗawafi da su. Wannan dubara ce da za ka ga mutanen Ingila sun taɓa yin irin wannan. Mutanen Ingila su ma suna da azumi nasu irin na Kiristanci da suke yi, suna da azumi, suna yin azumi. To wata shekara sai suka taru, aka yi taro na ƙasa, so sai aka halatta cin kifi ga mai azumi. Wato haramun ne in kana azumi ka ci komai in ban da kifi. Wani a gwamnatance aka zauna aka tsara, saboda a ƙara wa kasuwar kifi, saboda in dai ba abin da za a ci sai kifi da rana, kaga dole kowa ya sayo kifi ya aji. Za ka bai halatta ka ci komai ba ga azumi sai, amma ya halatta ka ci kifi. In ka ci kifi ka ƙoshi, azumin ka bai karye ba, in ji sarauniyar Ingila wadda ta rasu, ita da makarabanta suka zauna suka yi wannan tsarin, wanda kuma wannan shekara ya sa sun samu kuɗi da yawa ta ɓangaren kifi. To kafirai suna yin irin wannan, su addinin sun mai da shi kamar wani abin wargi, ka halatta wannan ka haramta wannan. To sai aka sa doka daga wannan lokacin kar wani ya sake yin dawafi tsirara. Wala yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina, kuma ba wanda zai shiga aljanna sai rai mu'mina, ba wanda zai shiga aljanna sai mu'mini. Wala yahujju ba'da amina hada mushrikun, kuma bayan wannan shekarar kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji. In dai zaka zo aikin haji sai in ka musulunta. Wa man kana lahu ahadun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahduhu ila muddati. Duk.
Duk wanda ya zama yana da wani yarjejeniya tsakaninsa da manzon Allah, to alƙawarinsa zuwa lokacin nan da suka yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi daga Humayd bin Abdurrahman bin Auf, ya ce anna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah ya ce ba'athani Abu Bakr fi tilka al-hajja fi mu'azzinina ba'athahum yawm an-nahr yu'adhdhinuna bi Mina. Yace sayyidina Abubakar ya aika ni a wannan aikin hajjin na shekara ta 9 a cikin masu shela, masu kira, wanda Abubakar ya aika su a ranar layya suna kira a Mina, suna shela a Mina cewa Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, bayan wannan shekarar kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji, wala ya tufa bil baiti uryan, kuma kada wani wanda yake tsirara ya sake zuwa ya yi dawafin Ka'aba. Qala Humayd bin Abdurrahman, Humayd bin Abdurrahman ya ce summa ardafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Ali bin Abi Talib. Bayan sayyidina wa bayan manzon Allah ya umarci Abubakar ya sa ai wannan shelar, kuma sai ya biyo bayansa da Sayyidina Ali. Aka turo Sayyidina Ali ya biyo bayan sayyidina Abubakar. Wa amarahu an yu'adhdhina bi bara'a. Manzo Allah ya umarci Sayyidina Ali shi kuma yayi wa mutane shela da bara'a, suratu bara'a, bara'atu min Allah wa rasuluhu. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce fa'azzana ma'ana Ali yawm an-nahri fi ahli Minan bi bara'a. Shi kuma Ali yayi shela tare da mu a Mina, a cikin wato a cikin mutanen Mina da bara'a. Kenan shi Sayyidina Ali ya je ne da bara'a, abinda ya je yana shelanta wa mutane shine bara'a, bara'ar manzan Allah da mushrikai. Wa Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, kuma cewa kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji bayan wannan shekara. Wala ya tufa bil baiti uryanun, kuma kada wani da yake tsirara ya sake zuwa dawafin Ka'aba. Hadisin Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 4655. Wannan lafazi da muka karanta na Bukhari ne. Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1347. To wannan shine abin da suka kasance suna kira azan din da aka ce wa azanu min Allah wa rasuluhu, shela daga Allah da manzansa, sanarwa daga Allah da manzansa. To wannan shine abin da aka yi ta sanarwa a wannan rana yawmul Hajj akbari, a ranar hajji mafi girma. Wasu daga cikin malamai suka ce za a samu daga wannan gabar, za a samu wani hukunci daga wannan gabar cewa shi addinin musulunci yana tabbatarwa a halin warware yarjejeniya dole sai an shelanta wa makiya cewa an warware yarjejeniya da su, sai an shelanta musu, an sanar da su, ala wajhin yumkinu al-aduwwu min isali khabri an-nabdh ila atrafi baladihi, ta fuskar da makiyan za su sanar da sauran yan uwansu, sauran mutanensu a ko'ina na sassan duniya. Sarkinsu ya sa a sanar da dukkan ɗaiɗaikun mabiyan wannan masarautar tashi, a sanar da su duk inda suke da labarin cewa yanzu fa babu dangantaka, babu wata yarjejeniya tsakaninmu da musulmi, sai an ba shi wannan damar. Shi yasa Alkamal bin al-Hammam, wani babban malamin fikihu ne a mazhabin Hanafiya, malamin fikihu ne a mazhabin Abu Hanifa, da ya zo kan tafsirin ayat da muka wuce a suratul Anfal, yana cewa wadda Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilayhim ala sawa. Kuma idan har ka ji tsoron yaudara daga wajen wa'insu mutane da kuka yarjejeniya da su, to ka jefar musu da alkawarinsu, ku kasance akan daidaito, daidai wa daida wajen sanin cewa babu yarjejeniya tsakaninku. Sai ke cewa annahu la yakfi mujarradu i'lani, ya ce tsagwaron sanar da su kadai ba zai wadatar ba, dan an sanar da su babu yarjejeniya, wannan ba zai wadatar ba. Balla budda min mudi muddatin yatamakkanu fiha malikuhum ba'da ilmihi bin nabzi min infaz al-khabar ila atraf mamlakatihi. Dole sai an ba wa sarkin su tazarar lokaci, wadda a cikin wannan tazarar lokacin zai samu damar sanar da duka sassan mamlakarsa inda yake ƙarƙashin mulkinsa, ya isar musu, ya zartar musu da wannan saƙon, su samu labarin cewa an warware yarjejeniya. Me yasa? Saboda da ba irin yanzu ba ne da yake akwai social media da an yi magana rezo sosai dan nan ta yaɗu, ko a kira ta waya a sanar. Da sai an ɗora mutum kan doki ko raƙumi ya je wuri mai nisa ya kai wani labari. Kenan sai an ba wa sarkin mudda, Tsawon tazara, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, gwargwadon abin da aka ga zai isa wajen ba shi damar isar da wannan labarin zuwa ga sauran mabiyansa, domin su samu labari cewa yanzu ba mu da wata alaka ta dangantaka tsakaninmu da musulmi. Domin in akwai wannan dangantakar, wani daga cikinsu zai shiga ƙasar musulmi, saboda babu yaƙi tsakaninsu, in bai san an warware ba, yana ana iya kama shi a cutar da shi, ci ai mun warware yarjejeniya tsakaninmu da ku. Kenan dole sai an bashi tazarar lokaci, shi sarkin makiya, sai an bashi wata muhla, kamar yadda aka ce nan fasiru fil ardi arba'ata ashhur, aka ba su wata 4. To mu ma a yanzu inda haka za ta kama, to sai mun ba wa makiyan tazarar wani lokaci da zai ba su damar sanarwa. Ya ce wala yajuzu lil muslimina an yughiru ala shay'in min atrafihim qabla mudhi al mudda, wanda kuma baya halatta ga musulmi su kai hari a wani ɓangare na wannan masarautar na makiya kafin wannan tazarar da aka diba ta cika. In an diba musu wata 1 ko wata 2 ko wata 3 ko wata 4, to dole a jira wa'annan watannin su cika kafin a iya kai hari a wani ɓangare na wa'annan makiya. To wannan duka koyarwa ce ta musulunci. Asarun ne min asari wujubi ri'ayatil ahad, wani tasiri ne daga cikin tasire-tasiren kula da wajabcin cika alkawari da musulunci ya karantar da mu. Wani tasiri ne daga cikin tasire-tasiren wajabcin kulawa da cika alkawari, da mun babban abu ne a musulunci. Innal ahda kana mas'ula, alkawari abun tambaya ne. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku yi rantsuwa ku zo ku warware, kar ku yi alkawari ku zo ku warware. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. Haka zaka ga Qur'ani yana irin su aufu bil uqud da sauransu. Wurare da dama Alqur'ani yayi ta tabbatar da wajibcin cika alkawari da rashin karye yarjejeniya. To wannan ne ake son a tabbatar, a yi nesa da warware yarjejeniya gwargwaron iko, saboda addinin musulunci addini ne na sauƙi da samaha, addini ne kuma na adalci. Sannan sai aka biyo bayan wannan shelar da kwaɗaitar da su zuwa ga imani da kuma tsoratar da su daga kafirci da sabon Allah. Aka ce fa in tubtum fa huwa khairul lakum, idan har kuka tuba a cikin wannan tazarar watanni guda hudun da aka baku, to wannan tuban shine mafi alkhairi a gare ku. Ai fa in tubtum ayyuhal mushrikuna min kufrikum, idan kuka tuba ya ku mushrikai daga kafircin ku, warja'tum ila al-imani billahi wahdahu, kuka dawo zuwa ga imani ga Allah shi kadai, kuka dawo zuwa ga imani da Allah shi kadai, wattaba'tum ma ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuka bi abin da annabi Muhammad ya zo da shi, fa huwa ay al-matab, to wannan tuban war ruju'u ila al-haq, da kuma dawowa zuwa ga gaskiya, khairul lakum, shine abin da yafi alkhairi gare ku, min at-tamadi fil kufri wad dalal, fiye da shudewa a cikin kafirci da kuma bata. Fadin sa fa in tubtum fa huwa khairul lakum, kaga wannan targhibun ne fi tauba, kwadaitarwa ne game da tuba da nuna muhimmancin tuba da falalan tuba, wal iqla'u an shirki, da kuma cirata daga shirka, su ciru daga wannan shirkar da suke aikatawa su dawo zuwa ga musulunci, wanda wannan shirkar ita ce ta wajabta wato kasancewar Allah da manzansa suka sifatu da bara'a da su. Wannan shirkar ita ce ta sa Allah da manzansa suka yi bara'a da su. Inda za su daina shirkar, to da Allah subhanahu wataala ya yi mawalaci da su. Inda za su daina shirka su dawo su karɓi musulunci, to da sun zama masoya Allah, sun zama 'yan ƙungiyar Allah da manzansa da kuma sauran masu imani. Zaka fa in tubtum fa huwa khairu lakum, idan har kuka tuba to shine yafi alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum, idan kuma kuka juya baya, fa'lamu, to ku sani, annakum ghayru mu'jizillah, lalle ku ba masu gagarar Allah ba ne. Ai wa in tawallaytum wa aradtum anil iman, idan kuka juya baya kuka bijire daga imani, wa abaitum illa al-iqama ala batilikum, kuka ki sai face wanzuwa akan batanku, to fa'lamu, ku sani, annakum ghayru mu'jizillah, lalle ku ba masu gagarar Allah ba ne. Ai fa aiqinu annakum la mahraba lakum min iqabillah, ba ku da gurin gujewa hukumar Allah, wala iflata lakum min akhdhihi wa batshihi, ba za ku iya kubucewa damkar Ubangiji ba. Li'annakum aina ma kuntum fa antum fi qabdatihi wa tahta qudratihi, domin duk inda kuke to kuna ƙarƙashin damkarsa, kuna ƙarƙashin kudurarsa.
Faɗin Allah da ya ce wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, ya biyo bayan fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah. Sai kaga kamar an yi maimai ana, to ba maimai ba ne, domin na farko din ana magana ne akan guri, na biyun kuma ana magana ne akan zamani. Na farkon fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi yawo a ban ƙasa na tsawon wata 4, wa'lamu kuma ku sani annakum ghayru mu'jizillah, ku ba za ku gagari Allah ba, mana ba wani guri da za ku je ku koye ko ku fake da za ku guje wa Allah. Kenan wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah a nan tana magana akan almakan, ba ku da wani guri da za ku je ku fake da za ku ɓuya ta yadda Allah ba zai iya kama ku ba. Kamar yadda in gwamnati ne yake neman ka ko wani mutum ne yake neman ka, kana iya zuwa ka shige wani guri ka fake, ba zai iya kama ka ba. Shi Allah ba za ku iya masa wannan ba. Amma wannan ta biyun da aka ce wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, idan har kuka juya baya daga kiran da aka yi muku zuwa ga tuba kuka ki tuba, to ku sani lalle ku ba masu gagarar Allah ba ne ba. Wannan shi kuma lizaman ne, ma'ana ba ku da wani lokaci da za ku yi ƙarfin da za ku gagari Allah. Duk tazarar da za a ba ku, wannan tazarar na wata 4, da za a ƙara muku shekara 4, ba ku isa ku yi tattali a cikin wannan lokacin da za ku gagari Allah ba. Kenan na biyun yana nuni zuwa ga lokaci, na farkon kuma yana nuni zuwa ga guri. Ba ku da gurin da za ku tsere wa Allah ku gagare shi. Na biyun kuma ba ku da wani lokacin da za ku yi tattali ku yi ƙarfi wanda za ku gagari Allah. Duk wani abu da kaga an maimaita a Qur'ani, to za ka samu akwai hikima, akwai balaga a ciki. Wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, kuma ka yi bushara ga waɗanda suka kafurta da azaba mai radadi. Ai wa Bashir ya rasulullah, ka yi bushara ya ma'aikin Allah bi haula alladhina kafaru bil haqqi lamma ja'ahum, ka yi bushara ga waɗannan da suka kafirce wa gaskiya a lokacin da ta zo musu, ka yi musu bushara bil azabil alim fil akhirah, da azaba mai radadi a lahira, ba da inzalil khizi wal mazallati bihim fid dunya, bayan an saukar da kunyatarwa da wulakantarwa a kansu a duniya, sannan kuma a lahira Allah subhanahu wata'ala zai bi su da azaba wadda take mai radadi. Lafazin bushara a nan ya zo ala sabilil istihza bihim, ya zo ta fuskar istihza'i game da su, ana yi musu ba'a ne. Kamar kai ne ka ce wane na'am albishirinka, ya ce goro, sai ka ce ai abokinka ya mutu, wani dan uwanka ya mutu, bayan ka ce masa albishirinka kuma ya ce goro. Ko ka ce albishirinka, ya ce ai kafi ƙarfin goro, dankali zai mana zai baka. Ya yi farin ciki, ya buɗe kunne yana son ya ji bishara mai daɗi, sai ka ce ai an maka mutuwa. To kaga wannan za ka dasa masa mai baƙin ciki, ya zama kamar wani izgili. To haka aka yi musu, ce ai musu bishara, sai su yi tsammani cewa aljanna ce, sai a ce bi azabin alim, da azaba mai radadi. To kaga wannan bayan azabar jiki har da kuma azabar zuciya. Ka san akwai azaba ta jiki, a kama ka a riƙa yi maka azaba, akwai kuma azabar zuciya, a gaya maka wata magana mai sanya bakin ciki, a gaya maka wata magana mai sa damuwa da bakin ciki, shi ma wani nau'in azaba ne. To ana yi ma 'yan wuta azaba da nau'ukan azaban nan guda biyu, ga azabar wuta da take ƙona jikinsu, ga azabar baƙaƙen maganganu da suke ƙona zukatansu. Wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, sai zama tazyin ne, reshe ne aka yi wa ayar, usida bihi ta'kidu zajrihim an tawalli wal irad an al haqqi, da manufar ƙarfafa tsawatarwa a gare su daga juya baya da kuma bijirewa gaskiya. Sannan sai Allah ta'ala ya ce illal ladina ahadtu min al
إلا الذين آهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم أهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Ubangiji ya ce illal ladina ahadtum min al mushrikin thumma lam yanqudu shay'an thumma lam yanqusukum shay'an Lam yuzahiru alaikum ahada. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ilal ladina ahadtum minal mushrikin, sai fa kadai wa'innan da kuka yi yarjejeniya da su, kuka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, thumma lam yanqusukum shay'an, sannan ba su tauye muku komai ba daga wannan alkawarin, ay min shurutil ahdi, daga sharuɗan wannan alkawarin. Walam yuzahiru ay yu'awinu abin nan, walam yu'awanu alaikum ahada, sannan kuma ba su taimaki wani akan ku ba, su ba su yaƙe ku ba, kuma ba su taimakawa wani ya yaƙe ku ba, min al-kuffar, daga cikin kafirai. To wa'innan fa atimmu ilaihim ahdahum, to ku cika musu alƙawarinsu, ilan qida'i muddati, har zuwa lokacin cikar muddar su da aka ɗibar musu, lokaci da aka ɗibar musu, allati ahadtum alaiha, wadda kuka yarjejeniya akan ta, ma'ana har zuwa wannan tazarar lokacin da kuka yarjejeniya akan ta ta cika. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa, bi itmamil Uhud, masu kiyaye dokokinsa ta hanyar cika alkawarra. Sai zama dangantakar ayar da wadda ta gabata. A ayoyin da suka gabata, lokacin da Allah ya shelanta musu bara'arsa, aka kuma sanar da su wato a lokaci da za a shela, wato aka sanar game da lokaci da za a shelanta musu bara'ar, aka kuma shelanta musu bara'ar a wannan lokacin, wanda shine yawmul hajjil akbar. Kuma ya kasance ma'anar wannan bara'ar shine babu wani yarjejeniya tsakaninsu da musulmi daga cikar wata 4, to babu wata yarjejeniya tsakaninsu da musulmi, ba wata yarjejeniya. To wannan zaka ga gaba ɗaya an game kafiran ne duka, dukkan mushrikai wannan dokar ta hau kansu. To a nan sai aka yi togaciya, aka togace wani sashi daga cikin waɗanda aka yarjejeniyar da su cewa su ban da su wannan dokar ba ta shafe su ba, shine illal ladina ahadtu minal mushriki, sai fa kadai wa'annan da kuka yarjejeniya da su daga cikin mushrikai. Faɗin sa illal ladina ahadtum minal mushrikin, wannan istisna ne minal mushrikin, togaciya ne daga cikin kalmar al mushrikin da ta gabata a cikin faɗin sa bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladina ahadtum minal mushrikin. Bara'a daga Allah da manzansa, barranta daga Allah da manzansa zuwa ga wa'innan da kuka yarjejeniya da su daga cikin mushrikai. Kaga aka ambaci mushrikai umuman wanda aka yarjejeniya da su. To nan kuma sai aka zo da istisna'i daga cikin wa'annan mushrikai din akwai wanda su dokar bata shafe su ba. Ibn Kathir a tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 110 ya ce hadha istisna'un min darbi muddati at-ta'jil bi 4 ashhur. Wannan togaciya ne daga mudda, wato tazarar lokaci da za a jinkirta musu, wanda aka buga musu cewa za a jinkirta musu wata 4, tazarar lokacin wata 4 da aka buga wanda za a jinkirta musu, ba za a taɓa su ba, za a yaƙe su ba a cikin wannan tazarar. Sai aka yi togaciya liman lahu ahdun mutlaqun laysa bi mu'aqqat, aka yi togaciya ga wanda yake da wani alƙawari sakakke da ba a yi masa lokaci ba. Fa ajluhu 4 ashhur, to ajalinsa shine wata, wato fa ajluhu 4 ashhur, ajalinsa shine watanni 4. Yasihu fil ard, yasihu fil ard, zai ta yawo a ban kasa, shi muddarsa ba ta da iyaka. Kenan yanzu dole za a iyakance ta da wata 4, kamar da muka yi bayani a jiya. A cikin wannan watanni guda hudun yasihu fil ardi, za su yi ta yawo a ban kasa. Yazhabu fiha liyanjuwa bi nafsihi haisu sha'a, ya ta yawo a cikin duniya don ya tsayartar da kansa, duk inda ya gara ma ya je ya shiga don ya tsira. Illa man lahu ahdun mu'aqqatun, sai fa kaɗai wanda yake da alƙawari iyakantacce da aka iyakance masa lokaci. Fa ajluhu ila muddatihi al-madruba allati wu'ida alaiha, to shi alƙawarinsa zai zarce ko da ya wuce wata 4, zai zarce har zuwa muddan nan da aka yi alƙawari da shi akan ta. Kenan wanda ba a yi masa lokaci ba shi za a iyakance shi da wata 4, amma wanda yake da lokaci wata 6, wata 7, wata 8, wata 9, sama da haka, to shi ajalinsa zai zarce wata 4 har ya kai muddan nan da aka iyakance masa.
Sai zama ma'anansa i'lamu ayyuhal mu'minun, ku sani ya ku masu imani, anna Allah wa rasulahu bari'ani min uhudil mushrikin, Allah da manzansa sun yi bara'a su su biyu daga alƙawallan mushrikai, bi sababi naqdihim laha, saboda warware wadda mushrikan suka yi wa alƙawurransu. Lakin alladhina ahadtumuhum minhum, amma waɗanda kuka yi yarjejeniya da su daga cikin mushrikan, thumma lam yanqusukum shay'a, sannan sai ba su tauye muku komai ba, ai walam yanqudu uhudahum, ba su warware alƙawarransu ba, walam yanqusu shay'an min shurutil ahdi, ba su tauye wani abu ba daga cikin sharuɗan alƙawarin. Fa in naqada shay'an ma, idan har aka samu wani abu daga cikin sharuɗan alƙawarin ya warware, waɗanda ake wa wannan alƙawarin ko za a ba wannan damar su ne wanda an yi alƙawari da su ko ba su tauye komai daga cikin alƙawarin da aka yi da su ba. Amma idan aka samu sun warware wani abu daga cikin sharuɗan alƙawarin, ko kuma sun kawo wani tasgaro daga cikin wata manufa daga cikin manufofin yarjejeniyar, to za a lissafa wannan a matsayin warware yarjejeniya. Shi yasa ya ce summa lam yanqusukum shay'a, sannan ba su tauye muku komai ba. Lafazin shay'a ɗin nan a ammul alfaz ne, lafazi ne mafi gamewa, wanda na kira ne fi siyaqin nafi yasduqu bi adna ikhlalin bil ahd, yana gaskatuwa akan duk wani abu da aka samu na kawo cikas a cikin wannan alkawarin, to wannan za a lissafa shi komai kankantarsa, to za a lissafa shi a matsayin warware yarjejeniya. Sai aka yi ta'abiri da summa, aka ce summa lam yanqudukum, summa lam yanqudukum, abin nan lam yanqusukum, akwai kira yanqudukum ita take ɗauke summa lam yanqusukum shay'a, sannan ba su tauye muku komai ba. Aka yi amfani da summa don ta yi nuni akan tabbatuwarsu akan yarjejeniyar tare da dogon lokaci da aka samu bayan an yarjejeniyar, saboda ita summa tafidu ala tartib ma'a tarafi, tana fa'idantarwa zuwa ga tartibi tare da ɗaukar dogon lokaci. Kenan wannan lafazi na summa hikimar kawo shi don a nuna an yarjejeniya da su, kuma yarjejeniyar ta ɗauki dogon lokaci, amma duk da haka ba su warware ba, ba su warware komai daga wannan yarjejeniyar ba. Wannan a ƙira'ar yanqusukum, summa lam yanqusukum shay'a, wanda shine ƙira'ar jumhur na malaman ƙira'a, sun karanta bisad al-muhmala tare da sadun mara ɗigo. Akan wannan sai kasance ya halatta fi'ilin yanqusu yayi ta'addi zuwa ga maf'ul bihi guda ɗaya. Summa lam yanqusukum, kum ɗin nan shine damiri na maf'ul bihi, ita kuma shay'an ɗin nan sai zama mansuban ne alal masdariyya, mansubun ne alal masdariyya, ay lam yanqusukum shay'an min an-nuqsan, ba su tauye muku komai ba na tauyewa, qalilan wala kasira, ko dan kaɗan ko mai yawa. Kuma yana halatta fi'ilin yanqusu yayi ta'addi zuwa ga maf'ul bihi guda biyu, a nan sai zama shay'an shine maf'ul na biyu kenan. Summa lam yanqusukum, kum ɗin nan shine maf'ul na farko, shay'an sai zama shine maf'ul na biyu, ai lam yanqusukum shay'an min shurutil ahdi bal addawha bi tamamiha, ba su tauye muku komai ba na alƙawarra, na sharuɗan alƙawarra, sun cika muku sharuɗan, sun bayar da sharuɗan cikakkunsu. Amma akwai ƙirar Ata bin Sa'ib al-Kufi da kuma Ikrama da Abu Zaid, su sun karanta da thumma lam yanqudukum, lam yanqudu biddad al-mu'jama tare da radi. To akan wannan sai zama ala hasfi mudaf kenan, an gina shi akan shafe mudaf, ay summa lam yanqudukum ahadakum, sannan sai ba su warware muku alƙawarinku ba, amma sai aka shafe mudaf din, sai aka tsayar da al-mudaf ilaihi a muqaminsa. Mai littafin al-Manar Muhammad Rashid Rida ya ce wal ayatu tadullu ala anna al-wafa'a bil ahd min fara'id al-islam. Ayar tana nuni zuwa ga cewa shi cika alƙawari yana daga cikin farillan musulunci. Cika alƙawari, in an yarjejeniya da mushrikai a cika musu wannan yarjejeniyar, yana daga cikin farillai na addinin musulunci. Ma dama al-ahdu maquda, matuƙar wannan yarjejeniyar tana nan a kulle, to wajibi ne musulmi su cika. Wa ala anna al-ahd al-mu'aqqata, kuma yana nuni zuwa ga cewa duk wani alƙawari da aka iyakance masa lokaci, La yajuzu naqduhu illa bi intihai waqtihi, baya halatta a warware shi sai idan lokacinsa ya cika. Wa anna sharta wujubil wafa'i bihi alaina, kuma sharaɗin wajabcin cika wannan alkawarin da yake kanmu, wanda dole ne mu cika musu idan sun cika wa'annan sharuɗan, shine muhafazatul aduwi almu'ahadi lana alaihi bi hazafiri. Mu'ahadatul aduwi almu'ahadi lana alaihi bi hazafiri, ya zama makiya din sun kiyaye alkawarin nan da muka yi yarjejeniya da shi gaba ɗayansa, shi da bi hazafiri, ko da da su taimaka ma wani a samu su taimaka ma kowa ba. Summa lam yanqusukum shay'a, sannan ba su tauye muku komai ba daga cikin sharuɗan alkawarin. Walam yuzahiru alaikum ahada, kuma ba su taimaki wani akan ku ba, ba su taimaka ma wani ya yaƙe ku ba. Ai walam yu'awanu alaikum ahadan min al'ada, ba su taimaka wa wani akan ku ba daga cikin sauran makiya. Fa ha'ula'i, to kun ga wa'innan da suka cika wa'innan sharuɗan, atimmu ilaihim ahdahum, ku cikanka musu alkawarinsu ila muddati, har zuwa muddar nan da kuka yi rajejeniya da su. Wala tu'amiluhum mu'amalatan nakisin, kada ku mu'amalce su irin mu'amalar wanda suka warware yarjejeniya. Fakhruddin Razi a tafsirinsa ya ce i'lam annahu ta'ala wasafahum bi amrayni, ka sani Allah ta'ala ya sifata su da al'amura guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin al'amuran guda biyu da Allah ya sifata su da shi, qawluhu, shine faɗin sa, summa lam yanqusukum, sannan ba su tauye muku ba. Wasani, abu na biyu, qawluhu, faɗin Allah, wa lam yuzahiru alaikum ahada, kun ba su taimaki wani akan ku ba. Wal aqrabu an yakuna al muradu min al awwal, abin da yafi kusa sai ya zama abin da ake nufi da jumlar farko, summa lam yanqusukum, an yuqaddimu ala al muharabati bi anfusihim, ya zama ba su fuskance ku da yaƙi da kansu da kansu ba. Wa min sani, ita ko jumla ta biyu da aka ce walam yuzahiru alaikum ahada, shine an yuhiju aqwaman akharina wa yansuruhum wa yurghibuhum fil harbi, ba su je sun ziga wasu ba, wa'insu mutanen da ba su ba, su samu wata kabila da ba su yarjejeniya da ku ba, ko musulmi, su ziga su, su taimaka musu, ba su yi wannan ba. Kenan da za su je su samu wata kabila ta Larabawa ko wata kabila ta makiya kafirai, su ziga su, sai ku je ku yaƙi musulmi, mu ta bayan fage za mu taimaka muku, to sun warware yarjejeniya da wannan, sun warware yarjejeniya. Duba tafsirin Razi, juz'i na 15, shafi na 527. A wajen tankirin lafazin shay'an da ahadan da aka yi, summa lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaikum ahadan, kowanne aka kawo shi na kira, wannan dalala ce ala anna intiqasil mu'ahada walau shay'an yasiran, wa anna mu'awanat al-a'da bi ayyi wasilatin mahma qallat, kullu dhalika mubihun li nabz al-ahd. Nan dan a nuna mana cewa warware yarjejeniyar ko da da wani ɗan abu kankani ne, ko kuma taimakawa makiya akan musulmi da kowace wasila, ko da ƙanƙanuwar wasila ce, ko ta hanyar a zo a ba su shawara ko a ziga su ne cewa ku je ku yaƙi musulmi, duk wannan zai halatta mu jefar musu da alƙawarinsu. Li'anna al-khiyanata as-saghira kasiran ma tu'addi ila al-khiyanati al-kabira, saboda yaudara kankanuwa ya so da dama takan bayu zuwa ga yaudara babba. In an yi karama yau, to gobe za a yi babbar yaudara. Don haka yana daga cikin abin da yake daruri, abin da yake cilas, tabbas yana daga cikin sharuɗan yarjejeniya wadda za ta warware ta hanyar kawo wani cikas a cikinta. Sharuɗan yarjejeniyar da za mu kulla wadda za ta warware, wannan yarjejeniyar za ta warware ta hanyar kawo wani cikas a cikinta daga wajen makiya, shine kada su taimaka wa makiyanmu ko da da wani ƙanƙanin abu ne. Kar su taimaka wa makiya. Allah ya sarraha wannan, duk da ana iya fa'into shi a cikin jimillar yarjejeniyar, ko da ba a ce walam yuzahiru alaikum ahada, faɗin summa lam yanqudukum shay'a kadai ya wadatar. Ko da ba a kawo walam yuzahiru alaikum ahada ba, ko ba a kawo shi ba, ana fahimtarsa a cikin watan jumlar, tunda kowa ya san taimakawa makiyinka a kanka Warware yarjejeniyarka da shi ne, amma kuma sai aka nassanta masa nassi to walam yuzahiru alaikum ahada, aka sarraha saboda manufa ta bawa abun muhimmanci da manufar wato a kula da wannan, ko da ku haɗa kai da maƙiyansu ne ko ku taimaka wa maƙiyansu, idan kuka yi wannan yana shiga cikin warware yarjejeniya. Ma'ana dai ku ba za ku yaƙe su da kanku ba, sannan ba za ku taimaka wa waɗansu ba su yaƙe su ko da da shawara ne. To wanda suka cika wannan sharuɗan, Allah ya ce a cika musu yarjejeniyarsu. Shi yasa ake cewa zaharau, da aka ce walam yuzahiru alaikum ahada, walam yuzahiru, ba su taimaka wa wani ba. Akan ce zaharahu idza awanahu, zaharahu idza awanahu, idan ya taimaka masa ce zaharahu, ko a ce zaharahu alaihi, ya taimaka masa a kansa, idza sa'adahu alaihi, idan ya taimaka ma wani a kansa. In aka ce tazaharu alaihim, ai ta'awanu alaihim, ma'anansa sun taimaka wa juna a kansu. Duk waɗannan kalmomin daga az-zahru ne, daga kalmar az-zahr. Zahar shine gadan baya, allazi yu'abbaru bihi anil quwwa, wani ana ta'abiri da shi akan abin da ya shafi ƙarfi. Ana yin amfani da kalmar az-zahru ana nufin ƙarfi, saboda idan gadon bayan ka ya karye kuma shikenan, ba maganar ƙarfi kuma. In dai gadon baya ya karye, ba abin da za a dora maka ka tsaya da shi. Shi yasa ake amfani da kalmar gadon baya ana nufin ƙarfi. Sai a ce ba'irun zahirun, ai qawiyyun, ya ce raƙumi mai ƙarfi. Sai a ce ba'irun zahirun, ai raƙumi mai ƙarfi. To da sharaɗi ya zama ba su taimaka wa wani, sun ƙara wa wani ƙarfi a kan ku ba, to fa'atimmu ilaihim ahdahum, to ku cika musu alƙawarinsu. Idan har sun yi haka, sun kiyaye waɗannan sharuɗan, to ku cika musu alƙawarinsu ila muddatihim, har zuwa lokacinsu. Ila alladhina ahadtum min al-mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahada fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim, ay fa'awfu ayyuhal mu'minun, ku cika ya ku mu'minai, ila ha'ula'il mushrikin, ku cika wa wa'annan mushrikan al'ahd alladhi bainakum wa bainahum, alƙawarin nan da yake tsakaninku. Wala tanquduhu, kar ku warware shi, ila intiha'il muddati allati ittafaqtum alaiha, har zuwa cikar tazarar lokacin nan da kuka yi ittifaki a kanta. Malamai suka ce waɗanda ake nufi da a cika musu alƙawarinsu sakamakon ba su warware ba, wasu ƙabilu ne guda biyu, Banu Damra da kuma Banu Mudlish. Banu Damra da Banu Mudlish ƙabilu ne da suke ƙarƙashin ƙaba'il na Bani Bakar. Ƙabilu ne guda biyu, sai suka haɗa gwiwa tsakaninsu, suka haɗa gwiwa tsakanin Banu Damra da kuma Banu Mudlish. Can suke yammacin Madina, suna yamma ga Madina a jikin gaɓar kogin Nil. Aikinsu shine noma, manoma ne. To sai suka zo suka yi yarjejeniya da manzan Allah ta zaman lafiya. Sauran mushrikai duka sun warware, amma su ba su warware ba, su ba su warware ba. To malamai suka ce zuwa gare su ake yin ishara cewa wa'annan da ba su warware ba, ku cika musu alkawarinsu zuwa muddan nan da kuka yi yarjejeniya da su, ku cika musu. A lokacin da ayar ta sauka ko aka yi wannan shelar, ya rage musu wata 9 ƙarshen yarjejeniyarsu da manzan Allah ta zo ƙarshe. Saura wata 9 yarjejeniyarsu da manzan Allah ta zo ƙarshe. To kaga su idan an yi wata 4, su suna da sauran wata nawa kenan? Suna da sauran wata 5 sannan abin nan alkawarin ya zo ƙarshe tsakaninsu da manzan Allah. Sai zama ayar mai daraja tana nuni zuwa ga cewa abin da ake nufi da mushrikai waɗanda manzan Allah ya yi bara'a, wanda Allah da manzansa suka yi bara'a da su, har ma aka ba su muhla, jinkirin lokaci na wata 4, humul ladhina urifu bi naqdil ahd, su ne kafiran da aka san su da warware yarjejeniya. Amma alladhina ahadu, amma waɗanda suka yarjejeniya suka cika yarjejeniyarsu, to su wa'annan yajibu itmamu ahdihim ila muddatihim, dole a cika musu alkawarinsu har zuwa lokacin da aka yarjejeniya da su, wafa'an bi wafa'in wa karamatan bi karama, Cikawa da cikawa, sun cika a cika musu, sun yi karamci su ma a yi musu karamci. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Ay inna Allaha yuhibbul ladina yattaqunahu fayamtasiluna awamirahu wa yajtanibuna ma'asi. Allah yana son waɗanda suke kiyaye dokokinsa, fayamtasiluna awamirahu, su kwatanta dangin umarninsa, wa yajtanibuna ma'asiyahu, su kuma nisanci sabansa. Wa min dhalik annahum yufuna bi uhudihim wa la yanqudunaha. Daga cikin abin da yake nuna zuwa ga takawarsu su ne a samu suna cika alƙawurra, ba sa warwarewa. Wannan alama ce, ita ce alama daga cikin alamomin takawa. Faɗin Allah da ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, wannan tazyil ne usida bihi at-ta'lil li wujub al-imtisal. Wani reshe ne aka yi wa ayar, aka rufe ta da wannan jumla da nufin nuna illar da ta sa aka wajabta musu kiyaye dokokin Allah. Illar da ta sa aka ce su kiyaye, saboda Allah yana son masu takawa. Inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. To tunda ko Allah yana son masu takawa, to ku zama masu takawa wajen kiyaye musu alkawarinsu. Sannan akwai tambihi ala anna alwafa'a bil ahdi ila intihaihi ma al mufina bi ahdihim min taqwa Allah allati yuhibbuha li ibadihi wa yuhibbuhum bi sababiha. Domin kuma ayi tambihi zuwa ga cewa cika alkawarra, cika yarjejeniya har zuwa ƙarshen lokacin da aka yarjejeniyar tare da waɗanda aka yarjejeniyar da su, to yana daga cikin takawa, yana daga cikin kiyaye dokokin Allah irin wadda Allah yake so ga bayansa, irin wadda Allah yake so bayansa su yi kuma yake son su saboda ita. Yana daga cikin jimillar takawar da Allah yake son bayansa saboda ita, idan ka yi alkawari ka cika. Sannan Allah ya ce fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce fa idan salaka ay kharaja, idan ya fita. Menene al-ashhurul hurum? Watannin na masu alfarma idan suka wuce. Wa hiya akhiru muddati at-ta'jil, wanda shine ƙarshen tazarar lokacin da aka ce a musu jinkiri a cikinsa, wata 4. Idan wata hudun suka shuɗe suka wuce, faqtulul mushrikina, ku kashe mushrikai, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su to ku kashe su, fi hillin aw harami, a cikin gurin da yake hil ne, ba haramin Makka ko Madina ba, ko kuma a cikin harami. Duk inda kuka same su ku kashe su a cikin hil ko haram. Wa khudhuhum bil asr, sannan ku kama su ta hanyar ɗauri, mayar da su fursunonin yaƙi. Ku kama su, wahsuruhum, kuma ku samu wuri ku tsare su, fil qila'i wal husun, a cikin qal'a, gidajen kurkuku, wal husun, da kuma ganowi, samu wata ganuwa ingantacciya inda mutum ba zai iya tserewa ba, a tsare su, hatta yuttaru ila al-qatl aw al-islam, har su cilastu zuwa ga kisa ko a kashe su ko kuma su musulunta. Waq'udu lahum kull marsadin, sannan ku zaune musu duk wata madakata, ay tariqin yaslukunahu, ku tare musu duk wata hanya da za su kutsa shi, duk wata hanya da za su kutsa su wuce, to ku tare musu wannan hanyar. Yace wa nusiba kulla, aka yi wa kulla din nasaba, aka ce wa qu'udu lahum kulla marsad ala naz'il khafid, tare da cire mata khafid, wato harfu jar. Fa in tabu, idan har suka tuba, min al-kufri, daga kafircin su, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah, wa atawu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to ku saki hanyar su.
Ma'ana ku rabu da su, ku saki hanyar su, fa khallu sabilahu wala tu'ridu lahum, kada ku gitto kanku zuwa gare su, kada ku bujiro musu da nufin yakar su. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai, liman taba, ga wanda ya tuba daga laifin da yake aikatawa. Wannan tafsiri na Malam Gumi daga shi za mu takaita, saboda ina dan jin wani abu a jikina, to na kasa samun natsuwa. Kenan mu dakatar da karatun daga nan, in muka zo gobe sai mu tashi kan wannan ayar insha Allah. Ina dan fama da ciwon kai sosai haka. In mun zo darasi mai zuwa sai mu tashi kan wannan ayar, tunda mun riga mun fassara ko mun yi tafsir da abin da Gumi ya kawo. Idan muna zuwa ƙarin bayani za mu yi sannan mu wuce. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.